Ɓangare na biyu, abin da shi ya shafi yaro ko 'ya'ya. Daga lokacin da yaro ya kai shekara 7, ana so hankalinku ya koma kan addininsa. Ya koma kan addininsa. Dama zai tashi, tashin da zai yi tun daga shan mama har yayi har shekara 3, 4, 5, to ya zama idonsa bayi kaiwa kan fasadi a cikin gidanku. Ko iskanci ne ya gane wannan iskancin ba na gidanmu ba ne, ba na iyayena ba ne. Ko zai gani a anguwa, kar ya gani a gaban mahaifinsa da mahaifiyarsa. Jama'a mun fahimta? Daga inda ya kai shekara 7, to ya fara kuma fikin. To hankalinku ya koma kan addininsa, hankalinku ya koma kan addininsa, musamman sallah. Daga inda ɗanka ya kai shekara 7, ka yi ƙoƙari ka sa ido ka gano ya iya sallah, ya iya alwala, ya iya ruku'u, ya iya sujuda, ya san me ake faɗa in an yi ruku'u, ya san me ake faɗa in an yi sujuda, ya san me ake faɗa in an yi zaman tahiya. Ka sa ɗaci a kan haka, sallah ba za ta bar shi ya zama ɗan iska ba.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
To uwar da ake so a yi wannan aikin da ita, ita kanta ma yanzu baka gama rigima da ita akan sallah ba. To kaga ai ka ɗebo da zafi. Ita uwarsan ma har yanzu kuna rigima da ita akan sallah. Saboda haka abu na farko sallah, abu na farko sallah, sai lura da duk abun da zai je ya dawo na rayuwarsa. Ka san matsalar da muka samu mai girma a babin tarbiyya, musamman al'ummarmu. Idan ka ga mutum na yawo da ɗansa, to ɗan ƙarami ne, shekara 2, 3, 4 ne. Lokacin da yaron ke bukatan uban, yana da wahala ka ga wani bahaushe da ɗansa daga shekara 10 zuwa sama suna yawo tare. To a lokacin ne kuma dama lokacin rikicin. A lokacin zai nemo abokai. A lokacin ya kamata ka ja shi a jiki. Za ka je kasuwa wani sayayya, ka ce mishi wani zo ka raka ni ku tafi. Daga inda ya saba tafiya da kai, ya fi mishi tafiya da kowane aboki daɗi. Ka gwada. In ka ce mishi yau za ka raka ni GRA, zai iya zama tun ƙarfe 1 yana jiranka har ƙarfe 5. In ka sake shi sai abokai su ɗauke shi. To amma mutanenmu in ka ga mutum da ɗansa, to ɗan ƙarami ne, yana riƙe shi a hannu. Daga inda ya fara tasawa, to kuma sai ya sake shi a jeji. Haka ne. Sai kalmominsa, sai maganganunsa, sa ido akan addini. Ai mun karanta.